Kamar yadda muke koyan conversation, wato yin magana da Turanci, wanda shine akasarin matsalar da muke fama da shi a wannan lokacin. Saboda haka wannan shine episode 2 na abubuwan da za mu dinga koya yayin da ake magana ko kuma yayin da muke conversation. A nan za mu ci gaba da hiranmu da muka fara a baya. Idan baka kalla ba, ka je ka kalli bidiyon conversation da muka yi na episode 1. So a wannan za mu ci gaba da hira ne. Tambayan da aka yi shi nan, "What happened, Aisha?" Tambaya ne ake ma Aisha nan, ko kuma hira ne tsakaninmu wanda har ya kai nake tambayan cewa, "What happened, Aisha?" A nan gurin da aka sa Aisha, za a iya cirewa a sa duk sunan da za ku wanda kuke magana da shi. So na ce, "What happened, Aisha?" Me ya faru, Aisha? Menene ya faru, Aisha? Sai a nan ta ce mun, "Nothing, teacher. Nothing, teacher." Ba komai, teacher. Wato tana nufin ba komai. Wannan nothing yana nufin ba komai. Za ta iya cewa nothing nan ba sai ta sa mun teacher ba, which is correct. Sannan sai na sa ƙara da tambaya cewa, "What are you doing here? What are you doing here?" Wato me kike yi a nan? To me ne ya kawo ki nan, ko kuma me kike yi a nan, shine "What are you doing here?" Me kike a nan ko kuma me ya kawo ki nan? Sai ta amsa da cewa, "I have come to meet my cousin. I have come to meet my cousin." Wato na zo ne in ga ‘yar uwata. Kun gane ko? Abin da ya kawo ta nan da na tambaya shine ta zo ta ga ‘yar uwanta. Wato I have come to meet my cousin. Sai na ƙara da tambaya, "Where do you study? Where do you study?" A ina kika yi karatu? A ina kika yi karatu shine "Where do you study?" ko kuma a ina kai karatu? Sai ta samu da cewa, "I am a student at BUK." Wanda wannan yana nufin Bayero University Kano. So ta ce mun ita ɗaliba ce a makarantar Bayero. Shine "I am a student at Bayero University Kano." I hope this one helps. Saboda haka sai mu haɗa wani episode na gaba domin ganin yadda zai kasance. Kada ku manta kuma da liking, share and subscribe. Wanda za su shiga makarantar mu su mana magana akan lambar mu da yake kan profile ɗin. Thank you very much, sai mu haɗa wani video na gaba.